Wata shi galibin mawdu'a. To. Washin ruhu mafi muni a cikin masu ajiye hadisi wanda ba gaskiya ba su dangana ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan aiki nasu ya fi muni su ne wasu masu da'awar dangantaka da sufaye, wanda suke cewa su sufaye ne amma ba sufaye ba ne a hakika. Dan sufaye na hakika gwanaye ne a wajen sanin hadisi, gwanaye ne a wajen sanin hadisi, masana hadisi ne fitattu irin su Abu Nu'aymin. Abu Nu'aymin al-Asfahani wanda yana cikin wanda suka fara yin littattafai ma na mustalahul hadisi, ko wari'uhu lirama hurmuza lumi ma'a hakimin yali Abu Nu'aymi, yanda Shehu Abdullahi dan Fodio yake faɗa a Misbahur Rawi. Da malami ne babba na hadisi, kuma gashi mutasawwifi ne, ya yi littafi na tarihin waliyai da sufaye, Hilyatul Awliya'i, Hilyatul Awliya'i. To waɗansu masu da'awar cewa su sufaye ne kadwara'u da suka ajiye hadisan da suke ba na ƙarya ba, mutasibin al'ajara, suna masu neman lada wai akan wannan hadisan da suka ajiye. Suna ganin wai hadisan da suka ajiye ai hadisai ne wanda za su sa mutane su yi riko da wasu ɓangare na addini ko wasu bangarori na addini, fi ma yadda a cikin abin da ke da'awarsa, a cikin abin da suke da'awarsa. Wato maɗin masdariya ce aka ba ta aiki don kwatanta ta da an masdariya, wadda ita ɗin akan yi hakan, kamar hadisin kama ta kunu yi walla alaikum, kama ta kunu, maɗin masdariya ce amma ta yi aiki. Ko faɗin wani Umar ibn Abi Rabi'a ta ko wa aynaka in ma ji'tana fasri fannaha lima ya hasibu anna al-hawa haythu tanzuru, lima ya hasibu ya nasaba da ma a bisa wannan ruwa. To
وقبل منه له.
aka karɓi wannan hadisan da waɗannan masu dangantaka daga ga sufayen nan suka karɓa, aka karɓa daga suka ruwaito suka ajiye, aka karɓa daga gare su dan karkata gare su, dan ganin cewa suna da matsayi, suna da matsayi. So da yawa mutane matsayin mutum na tsantsani ko na kamewa ko na kin duniya yakan sa su amince da shi a kome na addini, wanda a tsarin addini ko ba haka lamarin yake ba. Duk matsayin mutum na zanzaninsa sai yana da gane addinin, amma in ya zama bai da gane addinin, in zai bayyana karama, in zai bayyana karamomi, wannan ba ke sa a yadda da shi a game da lamarin addinin ba. A yadda da shi yana da matsayi wajen Allah, amma kuma lamarin addini a koma ga wanda suke gwanaye. Yadda Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa na gamu da mutane da idan da za su ce al'amudin nan na masallaci za su yi addu'a yanzu Allah mai da shi zinari, na tabbata Allah zai amsa, za a mai da shi zinari, amma ban yadda na karɓi ilimi a wajensu ba, saboda ba wanda suka cancanta a karɓi ilimin ne a wajensu ba. Kowa da nasa matsayin, kowane abu ana komawa ne ga ma'abucinsa. To
حتى أبان حاصل
wato ɓanna ta a ba da hal'ula humuhumu, har waɗanda suka isa a ce su gwanaye ne a ilimin hadisi suka bayyana. Hatta a ba da hal'ula humuhumu humuhumu. Wato shi mai sharhin Turmusi da ya kasa gane wajen shi ne ya fidda shi haka, amma hatta a ba da hal'ula humuhumu. To
كواقعين في مساجد السؤال.
kamar wanda suka ajiye hadisi fi fara'il suwar, a cikin farlar surori, wanda suka ajiye hadisi amma a farlar surori, wanda su suke cewa wai sun ga mutane sun kaura cewa karatun Qur'ani, sun koma ga fiqhun Abu Hanifa, shi yasa suka ga ba abin da yafi dacewa illa su ƙoƙari jawo hankalin mutane a koma karatun Qur'ani. Sai suka kawo hadisai wanda suke nuna wannan sura an ka karanta ta kafin laka wannan sura tun daga farko har ƙarshe ba surar da ba su kawo ba. To irin wannan wato kamar rawa wanda ya ruwaito kamar irin su Sa'alabi, kamar irin su Sa'alabi, su Zama Hashari, su Razi, fi kitabihi a littattafansu kazafi ya munana.
Haka din bai dace ba, bai dace ba. Eh, kazar wato ya munana ko kazir ya sa shi a kazar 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 kamar rawa fi kitabihi kazar.
والورع في الترغيب
Walwar'u a ajiye hadisi fitar gibi wanda yake kwadaitar da mutane kan wani abu wanda addini ya yarda da shi. A ajiye hadisi a cikin abu wanda a magana wanda wato ta kwadaitar da mutane akan abin da an tabbatar addini ya yarda da shi. Zubtida'i ma'abucin ibtida'i su ne Ibnu Karrami da jama'arsa sun ce haka din ai ba laifi. Wai ai wannan wai inna ma yasribuna li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la alaihi. Wai ai abin da suke ƙarya suke dan taimakawa manzo, wai abin da aka yani daga gare shi ƙarya na rusa abin da manzo ya zo da shi, amma su kare da suke wai ai na taimakawa abin da manzo ya zo da shi ne, shi yasa suke ganin haka ne daidai ne. Muhalifal ijma'i, halin kasancewarsa a wannan matsayi da ya ɗauka ya saba wa ijma'i. Shi ma wannan baitin mutane ko masu sharhohi da yawa sun yi kuskuren fahimta. Wato walwar fit targibi mubtada ne, zubtu da'i badali ne daga mubtadan nan, badalul ihtimali. Jawwazahu shine labarin mubtada, shine labarin mubtada. Shi ko muhalifa hali ne, muhalifal ijma'i, alhali yana mai saba wa ijma'in musulmi, ba akan haka suke ba. Da yawa masu sharin wannan baitin sukan yi kuskure, ba wai jawwazahu muhaliful ijma'i ba, muhalifu din a ce ai shine fa'ilin jawwaza, a'a muhalifa din hali ne. Wal fi targibi mubtada ne, zubtida'i badali ne daga mubtadan nan, badalul ihtimali, badalul ihtimali. Jawwazahu shine labarin, shine labarin. To muhalifa ko hali ne. To
وجزم الشيخ أبو محمد.
Shi Abu Muhammad al-Juwayni, mahaifin wato Imamul Haramaini, mahaifin Imamul Haramaini wanda shi ya wafati hijira ta 425, domin an ce ɗansa an haife shi 419, shi kuma an ce sanda ya wafati ɗan yana ɗan shekara 6, shi Imamul Haramaini. To shi Abu Muhammad al-Juwayni wanda yana cikin manyan malaman Shafi'awa, malaman ilmul kalami, malami ne na tauhidi ƙwarai. To shi Abu Muhammad ɗin nan yayi yanke bi kufrihi da cewa duk wanda ya ajiye hadisi na ƙarya ya dangana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to ya fita daga addini, ya kafirta in ya kasidi, idan da niyya ya bi wani da ajiye hadisi, ya wato ya kafirta inda niyya ya kawo hadisi. To in ya kasidi, idan da niyya ya na a in ya kasidi, in ya kasidi shi ba in ya kasidi ne, in ya kasidi ba yi kusadi ba, in ya kasidi bil bina'i lil fa'ili. To yawwa akwai iyaka wanda yake hadisai ingantattu sun zo a ciki. Yanzu kamar kulhuwan lawa akwai hadisan ta ingantattu, kamar Falaki da Nasi, yawa kamar Fatiha akwai hadisai ingantattu, amma a ce duk wata sura ta Qur'ani ma sai an kawo mata, to ai wannan shine a mawru'i da yawa a cikin sa, da mawru'i da yawa a cikin sa. To